Da yake magana akan wato sha'anin aure, wanda jiya muka yi magana akan kafa'a. Malam ya ce wa yajibu fihi sadaqul misli, ya wajaba sadaƙin tamka a cikinsa, illa an yakuna hunaka tasmiyatun falahal musamma wa yasqutu anhu al-haddu wa yalhaqu bihi al-waladu. Ai an ce ana ɓata aure idan aka yi aure na mutu'a, ko ana ɓatawa qablal bina'i, haka kuma ana ɓatawa ba'dal bina'i bi ghairi talaqin, ba saki za a yi ba, ɓatawa za a yi. To idan an yi haka sai ya zama to ya sunan wannan auren? Ai ya yi bina'i da ita. Tunda ya yi bina'i da ita, shin haddi za a yi masa? Tunda auren ba aure ba sunansa, an ya lalataccen aure ne. To shan bayan ya ta bayyana an ɓata auren, to shin za a yi mar haddi ne? Sai malam ya ce wa yasqutul haddu, haddi ya faɗi, ba za a yi mar haddi ba. Tara jama'a aka yi da waliyai da waliyai aka haɗu, ko an gane ko? To ba za a yi haddi ba. Wa yalhaqu bihi waladu, idan a wannan bina'in an samu ɗa, to za a tabbatar masa da ɗansa ne. Wa alaiha iddatu kamila, ita kuma matar za ta yi idda cikakkiya. Wala an gane ko? An gane? Am na? Eh, ai shine ai malai yake cewa za ta yi idda. Ai bacin aure wancan zaman kansa yake, ai auren akai, amma tunda ya saba an ɓata shi, ba saki kai ba, ɓatawa akai, an gane ko? An warware auren. To ita ba sai ta yi idda. Me yasa za ta yi idda? Saboda a tabbatar da me yake cikinta in yayi bina'i kenan, an gane ko? Idan misali aka ce ba za ta yi idda ba, ai wani zai iya shigowa aure. To in ta shiga da wani a ciki a can ba, an gane ko? Na ai har yanzu ba za a yi amfani da zamanin ba. Idan wannan ne dalilin da zai sa ai jini uku, ai yanzu akwai zamanin da za a ce a je a yi scanning. A shari'a ba ta yadda da scanning ba, a nan ba ta yadda da scanning ba. Jini ukun nan sai ya yi, an gane? Wala yajuzu nikahun, wala yajuzu nikahun fil idda, aure bai halatta a cikin idda. Mace tana idda a neme ta, a ce wance wallahi ina son ki, to bai halatta. Ko ka je gidansu, bai halatta. Sawa'un kanat iddatu wafatin aw talaqin, iddan nan ta rasuwar miji ne ko kuma a ta shika ne, akwai bambanci ko? Idan miji sakin ta yi, za ta yi jini uku, ba wata uku ba, jini uku za ta yi. Akwai bambanci. Yarinyar da aka sake ta ba ta fara al'ada ba, ai da ne ko? Wannan da ne. Yanzu ya za a yi wa aure mace aure ba ta fara al'ada ba, zai wahala. To da tsohuwa wacce ta tsufa ba da al'adar ma ba a yi, ko kuma a'a wacce kwata-kwata ma ba ta al'adar. Akwai wacce kuma a shekara so ɗaya take yi. Ai duk za a samu bambanci. Saboda haka in an zo idda, ba idda cewa ake wata uku ba. Da yawa suna cewa ai iddata wata uku za ta gama. A jini uku kawai aka ce, an gane? Wa ya ta'abbadu tahrim fihi bil wat'i fil idda aw ba'daha, ana ƙarfafar haramci a cikinsa bil wat'i da taɓi, fil iddati a cikin idda, aw ba'daha ko bayanta.
Wa yahrimu tasrihu fil khidba fil idda. An haramta wato mutum ya ainihin je, kamar yadda aka faɗa a baya, nema tana cikin idda. Wa ta'aridu bil qawlil ma'rufi mubahun, amma zaka iya jirwaye mai kamar wanka, wannan ya halatta. Kun haɗu da ita, na gaja, alhamdulillah, ashe haka abu ya faru. Ka amma wannan wani iri ne wallahi, yanzu in banda mahaukaci wa zai ganki har ya iya sakowa? Ai ba wanda, eh, ai an gane ko? To wannan ba laifi, baka fito ƙarara ka gaya mata ba. Ko kuma a'a, ka haɗu da wani ɗanta irin ɗan ƙaramin nan, ai akwai kyautar da za ka yi wa ɗa tasa ce, akwai kyautar da za ka yi ba tasa ba ce, haka ne ko? To sai kai masa kyauta, eh, kai ba na aka yi, waye ya baka? Wane ne? To saƙo ya je ko? To eh, haka ne. An gane ko? To daga nan kar ka ƙara, sai kamar ta kai wajen wata 2 shawara wata 1 ta fita, sai a sake tura ɗan aiki. Duk dai baka ce kana so ba, an gane ko? Amma tana tambayar kanta, wai wannan abun na waye ne? Yaro dai zaka bashi kyauta dai daga kwandala, daga naira 50 ne ko 50, 100 ko hai ko 20. Ai yanzu yaran sun fi ƙarfin 20, ta yi kaɗan yanzu ma ko? A 1000 ta fi ƙarfin su. Na eh, sama dai zuwa sama. Alawa ma ana samun ta 50 ko? To shikenan, to za ka iya wannan. An fahimta ko? Ai taka tsantsan, ai taka tsantsan. Ni ma ina ganin idan mace tana irin wannan, ai ba sai ka yi gaggawa ba. Ni ina ganin a yi haƙuri ta gama ɗin ma zai fi. Na'am.
Sannan aka ce sai ta yi jini uku, ko da shekara shekara take yi.
Eh mana, za mu zo nan, za mu zo. Misali an ya kula inni fika, inni fiki laragibun, shine wata kalma wacce zaka faɗa wacce take nuna kana ciki, amma dai ba ƙarara ka faɗa ba, ya halatta. Waya juzu, ya halatta, lil hurri, gaɗa, wal abdi, da bawa, nikahu arba'a hara'ira muslimatin aw kitabiyatin. An ji mala ya ce ya halatta gaɗa ko bawa ya auri arba'u hara'ira, mata, ‘ya'ya mata guda huɗu, muslimatin, musulmai, au kitabiyatin, ko kuma Ahlul kitabi. Amma na san yanzu duk unguwan nan ka ɗauka daga layukan nan duka ka zaga, na yi imani in na rantse ba zan yi kafara ba, ba za ka fito min da mata maza da suke haka da suka haɗa mata huɗu ba. Ai unguwanmu ce wuri Nazifi, haka ne? A'a, ni fa tambayar da nake, a unguwan nan yanzu ka zaga ka ƙirga mutum 10 wanda suke da mata huɗu, ka fito min da mutum 10 a unguwan nan, matansu huɗu, matansu huɗu, matansu huɗu. Aiki ne ko? Biyu uku, biyu uku. Ɗan namiji namijin shine zai yi uku. An gane ko? Wani rigima ce ba ta baya so, wani ba son rigima, wani ɗayan ma in banda Allah ya ce lalle sai an yi, wallahi zai iya zaman sa ba ita. An gane ko? Bari mu ƙarasa karatun. An gane? Walil abdi nikahu arba'i ima'in muslimatin, walil hurri dhalika in khashiya la'anata, wa lam yajid lil hara'iri dawlan ay malan.
Malam ya ce walil abdi nikahu arba'a ima'in, cewa bawa ya halatta, an gane ko, ya auri kuyangu guda huɗu, muslimatin, musulmai. Walil hurri, kai ɗan ma shi ma zai iya auren mata kuyangu, an gane, guda huɗu. Yanzu da 'ya'ya mata da za ka aura waɗanda suke 'ya'ya da bayi da za ka aura, waɗanne ne za ka fi kashe kuɗi? 'Ya'ya ko? To sai aka ce za ka iya aurar kana ɗa, za ka iya auren 'ya'ya, za ka iya auren kuyangu. In khashiyar la'anata, idan ka ji tsoron zina, an fahimta ko? Walam yajid lil hara'iri daulan, kuma bai samu, ba shi da ikon, ba shi da kuɗi da zai auri wato ‘ya'ya ba. Yanzu na san zai wahala budurwa, za a auri budurwa a ce mafi ƙanƙanta daga fara nemanta zuwa a gama ba a ja miliyan ba. Haka ne, Malam Abdullahi? Haka ne ko? Wani ma ba maganan miliyan ɗin ake ba, miliyan miliyoyi ake magana. Haka ne ko? To saboda haka, amma idan bayi ne, wani kawai zai ce da kai kawo sadaki, ce ka ba su 10,000 10,000, shikenan aure yayi. Ko 5,000 5,000 ne ma yayi, 3,000 3,000 ma yayi. An gane ko? Yayi.
Shi maganar da
Ɗan
ɗan shi da aka ce misali kamar yadda aka yi.
Eh, an yi auren mutu'a, ɗan nawaye?
Aka ce a mallaka shi, za a mallaka masa. To ya wajen maganar gado shi?
A duk mutumin da aka ce ya zama ɗanka ne, ai zai ci ko duk abin da ɗa zai ci shi ma ɗa ne. Eh, an gane ko? Duk wanda aka ce da shi ɗa, sai dai in uban ne ya deny, ya ce ba ɗansa ba ne, ita kuma uwa ta ce nasa ne, shikenan sai a zo a yi rantse-rantse. Idan suka yi rantse-rantse, kowa ya tsine wa kansa, shikenan shi uba fa ya tura ɗan daga jikinsa. Akwai wanda
Ba zai zuwa asibiti da ake yi.
Na?
Za a yi zuwa asibiti kuma a yawon jirgi tsakanin ɗan da
Eh, to ba sai yana da kuɗin da zai iya haka ba? Ai shi kuɗi ne mai zaman kansa, ko ba haka ba ne? Sai yana da kuɗin da zai haka. Idan ɗa, idan ya ainihin ture shi daga jikinsa, akwai inda aka yi haka, ya tunkuɗa ɗan daga jikinsa, uwa ta ce ta karɓa. Dama uwar za a ba da dama shi ita uwa ai ba a doubting, ko akwai doubting akan uwa ɗanta ne? Ai shi uba ne dama. Saboda haka yayi tsalle ce shi ba ɗansa ba ne. Aka yi ba shi haƙurin duniya, ‘'yan uwansa duk suka haɗu, ya ce shi ba ɗansa ba ne. Shi kenan ta ce ta karɓa, sai kukanta ta gama, ta karɓi ɗa, sai Allah ya sanya masa albarka, sai ya zama multi-millionaire kuma a wannan zamanin. Sai kuma gashi yana dawowa, wai ya yarda shi ɗansa ne. Shi kuma ɗan ya ce shi ko ni kuma ban yarda kai babana ba ne. Rantsewa fa kai da Ƙur'ani cewa ni ba ɗanka ba ne. Na? Wa? Bai kamata yi magana ba, ai ba aikinsa ba ne. Ai tsakaninsa ne da uwar. An gane ko? Shi me nasa? Idan uwar ta tabbatar da cewa ɗansa ne, shikenan. Amma in ya koma dan shari'a zai ji ba daɗi. An gane ko? Saboda haka bai kamata, abin da yake janyowa zargi ne. Bai kamata a sha'anin aure ka dinga zargin matarka ba. Akwai maza masu kishin bala'i. An gane ko? Ko wani ɗan uwanta ya haɗu da shi tana ƙyalƙyala dariya sai ya fusata. Haka ne? Ko wajen aiki, wai ba zai gaya mata gashi nan ba, kawai sai ya diran mata wajen aiki. Ai sa ya je tana ƙyalƙyala dariya har mayafi yana zamewa a wajen abokin aikinta.
Shikenan sai ƙwaƙwalwa shaidan kuma ya raya masa wani abu daban. Abin da za ka gaya matarka in za ta yi aiki, ta gane ita mai aure ce, kuma duk inda ta shiga Allah na kallanta, ta kiyaye mutuncinta, shikenan. Idan dai wani dalili ya sa za ka je wajen aikinta, tun daga gida za ka yi mata waya, ga zan biyo fata wajen aikinki, ga nan na taho. Duk wani abu da za ka gani wanda zai ɓata ma rai, za ta kiyaye shi. Haka ne ko? Haka ne. Kamar yadda shari'a ta ce in ka dawo, a baya ba waya, in ka dawo da daddare, ka sauka da daddare bayan an rufe gida, to kar ka shiga gidanka, ka samu wani guri ka je ka kwana. Da safe rana tangararau sannan ka shiga gida. Ba dan komai ba, ka dawo kana murna ka zo ka ci karo da bakin ciki. Amma yanzu kaga daga hawo jirgin ma ta sani. In ma wani ya zai surprising ɗinta, za ka ga sai an sauka airport zai ce da ita